Assalamu alaikum, Malama Fatima, na fahimci abin da kike so. To, bari zan iya bakin ƙoƙari na in ga ko zan iya tunawa. Allah ya saka da alheri, na gode. Ni dai na yi tafiya a 2013. Bayan na dawo daga Iran da sati 2 ne nake ji, kuma malam suka tura ni Lebanon domin sayo littattafai. A kwanaki kafin a kama ni, an turo wa malam littattafai don su yi library daga Lebanon. To amma sai wasu 'yan Shi'a suka kwashi mafi yawa, suka turo wa malam ɗan kaɗan. To bisa wannan sai aka ce in je in yi magana da su, in faɗa musu irin littattafan da za su ba mu. To kuma na je. Tunda na je, lokacin da na kama, lokacin da zan tafi, na zo airport, ni ban sani ba, ashe saura ɗan sati ɗaya passport ɗina ya yi expiring, ya cika. To ban sani ba sai da na zo bayan an buga visa an yi komai, na zo na bayar, sai aka ce ai ba zai yiwu in tafi saboda passport ɗina ya kusa cika, sai dai na sake renewing ɗinsa. Na dawo na sake renewing, na koma. To muna rabuwa da 'yan rakiya, muna rabuwa da daddare aka na shiga wurin da za mu jira a ce mana mu je mu hau jirgi. Sai na ji jikina ya mutu gaba ɗaya, na kasa zama, na kasa tsayuwa, sai kwanciya ne. Haka na shiga jirgi, haka muka je Lebanon, jikina a mace, har muka sauka a Lebanon jikina a mace, ba na iya aikata komai. Daga tashar jirgi suka kai ni hotel. Da suka kai ni hotel, gaba ɗaya har abinci ma ba na so. To shikenan, sai na sake kwana. Na ga addu'o'in da na haddace na kasa kawowa, sai salati kawai nake. Kuma ban tafi da kwamfuta ta ba, balle in browsing ɗin addu'a ko kuma ina da wata addu'a a ajiye in ɗauko in karanta. Gaba ɗaya kwakwalwata ta toshe, jikina ya mutu gaba ɗaya. Ban samu jikina ba sai har na yi sati 2 cur. Na gama abin da nake yi, amma lokacin ranar Asabar jirgi kawai ke zuwa daga Beirut ya je Kano. Ki yi haƙuri, wallahi ana shigo min ne. In wannan ya shigo dole sai na kashe. Ku yi haƙuri, za ku ji ina ta kakkashewa, ina ta jujjuna, ku yi haƙuri. To na zauna ban je ko ina ba, ina yin gama wannan abin shi kenan kawai. Sai dai kwanciya kawai a hotel. To har na gama sati 2 na dawo. Ko da aka kawo ni airport, da muka rabu da mutane, yanda na kwanta a wancan lokacin haka yanzu ma na kwanta. Haka na kwanta har jirgi aka ce mu shiga jirgi. Da na shiga jirgin, jirgin ba fasinja da yawa a ciki. Sai irin kujera mai guda uku nan, sai na cire hannun da ke tsakani, sai na kwanta. Har aka zo Kano a kwance nake. Sai da muka sauka, sai na ga an sa wani mutum tsakaninmu da masu bincike. Sai ya karɓi fasfot ɗin na gaba da ni, sai ya duba, sai ya ce ya wuce, sai ya karɓi nawa, sai ya ce in bi shi. Da ya ce in bi shi, ya kai ni wani ɗaki ya ajiye, sai ya tafi kawai. Wayoyi na guda biyu suna aljihuna, ban yi tunanin in buga ba. Sai aka ɗauko ni daga cikin wannan ofis ɗin aka kawo ni wani ofis inda wani ɗan Izala yake. DSS ne amma ɗan Izala ne, yana karatun Kur'ani. Aka ce in zauna, na zauna har lokacin ba su karɓi wayoyina ba. Sai can sai na tuna, ah, to bari in buga waya man sanar. Sai na buga wa iyalina na gaya musu cewa an kama ni. Sai na buga wa yayana, ɗan sanda ne, kwamishinan 'yan sanda ne a A Katsina. Na buga mishi ƙarfe 8 da 'yan mintuna. Ban taɓa buga musu ƙarfe 8 ba. Da na buga masa sai ya ɗauka, sai ya ce, "Ka dawo ne?" Sai na ce, "Yanzu ma na dawo, ina an kama ni." Sai ya ce, "Wa ya kama ka?" Sai na ce mishi, "To, ni immigration ne suka kama ni." To ashe ba immigration ba ne, SS ne. To shine sai ya turo wasu 'yan sanda su zo su bincike ni. Suka zo suka tambaye ni me ya faru. Na ce ban sani ba, ni ma dai kawai na zo aka ce ana nema na a ofis. Sai suka tambaye mutumin, sai ya ce shi ma bai san komai a kaina ba, sai dai su tambaye wani a waje. Suka fita. To bayan na gaya masa, sai na buga wa Hamza, shugaban Harisawan lokacin. Da na buga masa sai ban same shi ba. Ta yi ta ringing baya, saboda yana aiki a lokacin, ban san aiki yake yi ba. Sai na buga Malam Murtala, direban escort. Sai na buga mishi, sai ya ɗauka. Sai yake cewa yanzu ma muna tuka mota, malam za su je Birnin Kebbi. Sai na ce a sha. Sai na ce to. Sai ya ce in baiwa Hamza. Sai na ce bashi. Sai ya bashi. Sai na ce to, an kama ni. Sai ya ce in gaya wa malam. Sai na ce eh, gaya wa malam. Sai ya gaya wa malam, ya bugo min ya ce to, malam ya yi addu'a, ya ce Allah ya kiyaye. Na ce ilahi. Sai na kashe wayan, na sa aljihu. Ina gamawa sai aka zo aka ce kawo wayoyinka. Sai na bayar. Shikenan aka kama ni, aka zo aka ce aka je aka karɓo kayana, muka fito. Da na fito sai na ga motocin sojoji da motocin da motar DSS. Sai aka sani a tsakiya muka tafi. Ba mu zame ko ina ba sai headquarter DSS. Suka fito da kayana, suka kirkirga, suka rubuta. Shikenan daga nan sai aka ce bayan kamar awa 1 ko 2 sai aka ce mu ko cell ba a sa ni ba. Sai aka ce mu tafi, in shiga mota. Na shiga mota, sai aka kamo hanya sai Abuja. Aka kawo ni Abuja da la'asar. Sai aka kai ni ofis ɗin wani, shine wanda yake kula da cases ɗin musulunci. Sai ya tattambaye ni tambayoyi, suna da waye waye, makaranta waye. Sai ya ce a kai ni wurin da ba wanda yake zuwa, kuma kar a bar ni wani ya magana da ni. Aka kai ni. Da aka kai ni sai ba kunce min hannu ba, hannu na a daure, kafa ma a daure da sarka. Aka kai ni wani ɗaki, akwai AC, amma AC in ka kunna shi ruwa zai cika ɗakin. Haka na kashe AC, haka na zauna cikin zafi. Na kwana ɗaya. An kai ni ranar Asabar ne, na kwana Ladi, na kwana Litinin. Ranar Litinin sai shugaban gidan wanda yake da case ɗin musulunci a hannunsa sai ya zo. Da ya zo sai suka zo da wasu Turawa su biyu. Sai ya ce sai aka kawo, aka ɗauko ni, aka rufe min ido, aka sako ni cikin ofis ɗinsu. Sai yake ce min in ka ba da haɗin kai ba damuwa, wannan ba za ka samu damuwa ba, kaza kaza. Duk da ya gama ya ce zan baka da waɗannan Turawan. Turawan kuma 'yan Mossad ne wanda suke Isra'ila suka zo. Da suka zo suka ta mun tambayoyi, suka yi ta mun tambayoyi. Tambayoyin sun mun ya kai kwana 15 suna zuwa suna mun tambayoyi kullum. Bayan sun mun tambayoyi sai suka ɗaura ni kan wani inji. Akwai wayoyi a gaban ƙirjina guda biyu sun zagaye ni. Akwai wayoyi a yatsa na na dama, yatsuna na dama, da babba da ƙarami. To ke haƙuri, an zo. To ina magana sai aka bullo min. An sa min wayoyi a hannu, a yatsuna na dama, babba da ƙarami, sannan an sa min a na hagu, sannan na zauna akan wasu wayoyin, sannan na ɗora ƙafata akan wasu wayoyin. Sai suke mun tambaya, sai su mun tambaya, sai in amsa.
Kawai eh ko a'a za ka amsa. Haka haka kuma sun gaya min cewa sau ɗaya suke yi wa mutum, amma ni sai da suka min har sau uku. Suka zo suka ce min sun tabbatar ni ba ɗan ta'adda ba ne. To amma za su mai da ni wurin 'yan Najeriya. Tun daga nan ban sake ganin su ba. Sun yi kwana wajen 20 da wani abu suna zuwa. Bayan sun zo sai kuma 'yan FBI, 'yan America suka zo suka yi min tambayoyi. Sun kawo ya kai sau 20 da wani abu ranaku. To shi ma suka ce wai ba na so in faɗi laifin malam da Malam Turi. To suka yi ta maganganu dai, sai aka kira ni aka ce min wai suna son ɗora malam laifi, in ce malam ne ya tura ni Iran, ya sa ina tura mutane su koyo ta'addanci. In na yi haka za a kai ni America, za a bani gida, za a bani kuɗi, za a bani aiki, in ina so a kai min iyali na ma duk za a kai min. Na ce babu, wallahi ba zan yi masa karya ba. In na mai karya kuma ranar kiyama in yi ne. To shine sai suka ce za su ba mu wahala. Ba zan iya gaya miki irin azabar da aka mana ba, saboda wannan kawai mun bar wa Allah. An azabtar da mu ƙarƙashin ƙasa, cell ɗinmu ƙarƙashin ƙasa, in aka ɗauke wuta ba inda iska za ta shiga. A cell ɗin da 'Yar Aduwa ya mutu, ba 'Yar Aduwa, 'Yar Aduwa uba babba, cell ɗin da ya mutu a nan na zauna na yi shekara ɗaya a ciki da watanni. Aka cire ni aka kai ni wani wuri, aka sake dawowa da ni ƙarƙashin ƙasa, na sake shekara da wani abu. To sun yi azabtarwa kala-kala, har za a ɗauko ka a ajiye ka, a ɗaure ka a jikin matattakalar gini, ka yi awa 5, awa 7, awa 8 a wurin. Wataran tun safe har magariba kana zaune, ba abinci, ba sallah, ba komai. To kuma wani lokaci a ɗaure ka a jikin rodi, su tafiya su kawai su ƙyale ka, kana jin fitsari har fitsari ya ƙwace maka a wando ya zuba. Duk an sha yin irin wannan. To azabtarwa kan an azabtar, an azabtar da yunwa, an azabtar da zafi, an azabtar da rashin gashi nan dai. Ba wai zan faɗi abin da aka min ba ne. Wannan na bar wa Allah, Allah ya saka waɗanda aka zalunta. To babban burinsu in yi wa malam karya, in ce malam ne ya sa ni, saboda suna so tun da aka kama mu a lokacin Jonathan an so in ce malam ne ya tura ni saboda su yi abin da suke so su yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai suka bige da abin da suka yi wa su Said Ahmad, suka kashe su. To sannan Buhari ya saya. An so a yi amfani da ni a yi wannan aikin, sai ya zama Allah bai taimake su ya yi amfani, sun yi amfani da ni ɗin ba. To kuma daga nan muna addu'a Allah ya fitar da mu daga gidan, ya mai da mu ko da prison ne. Amma ni na ɗauka ma ba ma zan fita ba, wallahi na ɗauka ba zan fita ba. Kawai rana guda sai aka kai mu kotu, sai aka ce a kai mu prison. Shikenan muna dawowa aka ce mu kwashi kayanmu, muka kwaso kayanmu muka fito. Assalamu alaikum, ku yi haƙuri, Allah ya sa mu dace. To bayan an dawo da mu prison sai kuma kotu. Tun muna prison sai kotun mu ta farko, sai alƙalin ya ce shi ba zai yi shari'ar mu ba, saboda haka wai 'yan uwansa sun hana shi. Saboda haka sai aka canja mana alƙaliya. Ita ma ta dinga jan lokaci, aka ce a ba da belin mu, ta ce ita da kanta ta ce a rubuto takardar beli, kuma sai ta dawo take cewa an umarce ta an ce kar ta bayar. To muna nan, muna nan, muna nan har ta yi ritaya, sai aka mai da mu kotun wannan na yanzu, Inyamuri ne shi kuma dama aiki yake yi wa DSS. Bai taɓa bin bayan mu ba. Saboda haka ya karɓi statement ɗinmu da muka rubuta, ya ce eh, mu muka rubuta kuma da son ranmu muka rubuta. To yanzu a nan muke. Shi ma mun yi shekara guda, sau uku kawai muka je kotu a lokacinsa. To har yanzu dai ba shari'a suke yi ba, kuma ba sa so su sake mu. Amma mu mun dogara ga Allah. Allah yana nan, shi kaɗai zai yi mana. Yan uwa sun manta da mu gaskiya. Yan uwa sun manta da mu, kuma wasu da gangan aka ƙyale mu. Muna shan wahala a prison, amma ba ruwan kowa a waje. To mun dogara da Ubangijin Malam Zakzaki, Ubangijin da ya ƙwaci Malam Zakzaki daga hannun azzalumai zuwa waje, zuwa ga 'yanci. Insha Allahu shi zai ƙwace mu. Ko mutane suna so ko ba sa so, insha Allahu in lokacin mu yayi za mu fita. Malam ya ce za mu fita, saboda haka za mu fita kuma da lafiyarmu insha Allah. Allah ya saka muku da alheri. Ba zan iya baki labarin abubuwan da suka faru ba, sai dai ku yi haƙuri da ɗan wannan da ya samu. Na gode, na gode.